Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Kamar yadda mutane suke sa ido da kuma zato da kuma jiran tsammani akan ya shari'ar Hadiza Aliyu Gabon za ta kasance. Duba da cewa jiya ne aka fasa kwayayatan cewa ai ba Hadiza Aliyu Gabon kaɗai bace ta ci kuɗin wannan bawan Allah, har da wata jaruma wacce ake ganin cewa ita ma sananniya ce, wanda aka ambaci sunanta a matsayin jaruma Fati Washa, kuma aka kira da cewa lallai babu shakka yau ne za a shiga cikin wannan shari'a wajen ganin cewa an gane fuskar Fati Washa ce ko kuma wace ce a dangane da wacce ake zargin an yi damfarar tare da ita. To lallai babu shakka yau ita ce ranar da za a bambance. To kuma Allah ya kawo mu yau ɗin kuwa, kamar yadda ake sa ran za a shiga shari'ar, haka zalika yanzu fa abin tana ƙasa tana dabo, yanda ake tsammani sai ake tunanin rehe fa babu shakka zai juye da mujiya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me yake faruwa, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Mutane da dama suna zargin kuma suna zaton cewa Hadiza Aliyu Gabon ita ce ta ci kuɗin wannan mutumi, wanda har rahotanni suka fito wanda da dama mutane suke ta ɗaukowa suna yaɗawa a social media wajen ganin cewa an tabbatar da cewa jaruma Hadiza Aliyu Gabon ita ce ta yi rubda ciki akan dukiyar wannan mutumi, ko kuma ta samu damar da za ta riƙa damfararsa, wanda da kuma sa hannun waɗansu na jiki-jikinta. Wanda daga bisani aka gano cewa ai Hadiza Aliyu Gabon ɗin ba ita kaɗai ba ce, babu shakka a kowace ta haɗa kai da ita, kuma ita ma ake zaton babbar jaruma ce wadda ta bada sunanta a matsayin Fatima Abdullahi, wanda jaruma ɗaya ce mai irin wannan suna a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Da aka bincika sai aka gano jaruma Fati Washa ce, wacce kuma har yanzu take cin karanta ba babbaka a cikin masana'antar, wanda kuma ita ma da ta bada sunan ake ganin cewa kamar ai ita ɗin ce kawai direct, wanda kuma ake ta jira sai yau a tabbatar da cewa wace ce wannan jaruma da ta bada sunanta, wanda mutane suka kasa suka tsare, wanda Hadiza Aliyu Gabon kuma ba a yi tsammanin cewa ba ita kaɗai ta ci waɗannan kuɗi ba. Mutane suke ta bibiyar ta da cewa wai shin wace ce ta ci wannan kuɗi, ana cewa Hadiza Aliyu Gabon ce, wanda kuma ita kuma Hadiza Aliyu Gabon ta kawo waɗansu waɗanda suke na jiki jikinta wanda su ma sun ci kuɗin, har ciki kuwa har da wani namiji wanda ake cewa shine nan sanadiyar duk haɗa wannan abu har ma wannan almundahana ta faru. Amma mutane da dama suna ganin cewa Hadiza Aliyu Gabon ɗin ba ta da laifi, sai dai kuma ita kotu kuma shi alkali shi zai yanke hukuncin hakan. Dama zaton da ake ta yi wa za a yi wa adalci a dangane da wannan shari'a yasa aka kasa aka tsare wajen ganin cewa Allah ya kawo mu wannan rana ta bambance aya da tsakuwa, ga wanda yake da gaskiya a ɗauka a bashi gaskiyarsa, wanda ba shi da ita kuma a mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Shin ita Hadiza Aliyu Gabon ɗin ba sharri ta wa waɗanda take cewa ba ita kaɗai ta ci kuɗin ba, ko kuma sharri ta yi masu, duba da cewa shi wannan mai ƙara ita kaɗai ya shigar cikin wannan ƙara, wanda ita kuma ta jawo waɗansu daga ciki? Duk da dai dama an ce abin da yake jawo kuka, abin da yake jawo hawaye, to babu shakka kuka ne. Lallai babu shakka idan da babu kukan nan to ba lallai hawaye ya fito ba, duba da cewa ko da ana cewa ana hawaye to an fi ganin na kuka ba wai na murna ba. Lallai babu shakka to mukan cewa ita ma abin da ya sa ta jawo wa'annan na jike-jiken nata karar da aka yi tatance. Dama sai idan rami ya fashe sannan yakan zuba, sannan akan samu inda za a kwarara ruwa. To lalle babu shakka ita ma fa Hadiza Aliyu Gabon a wannan lokaci wannan kwai kuma wannan asiri ya tunu, wanda mutane da dama suke goyon bayanta, waɗansu kuma ba sa goyon bayan nata, wanda kuma mutanen suka fito suna ta faɗan albarkacin bakinsu a dangane da abin da ya faru ɗin. Amma har yanzu ana jiran wajen ganin cewa an fitar da sakamako domin jin wane ne mai gaskiya, wane ne mara gaskiya. Shin Fatima Abdullahi Washa har da ita ake tuhuma ko kuma babu ita? Ku ci gaba mu ma da kasancewa a tare da mu a wannan tasha wajen ganin cewa da mun ji kishin kishin akan al'amarin za mu kawo muku shi domin kuma ku cire wa kanku tantamar da kuke a cikin zukatanku.
Wannan tantamar mukan iya kore ta gabaki ɗaya. Allah ya bamu wannan ikon, kuma ku samu damar yi mana subscribers da ƙararrawar sanarwa. Haka zalika comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ƙyanƙyasa muku dukkanin wani abu da yake faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood, haka zalika wajen masana'antar ta Kannywood. MDTV Hausa ta kuce masu sauraron mu na yau da kullum.